Ku ji tsoron ranar da za a karɓi ranku. Haka Allah ya faɗa. Allah ya ce ku ji tsoron ranar da za a zo a ce kawo ranka. Allah ya ce wannan sakaratul maut in ta zo, sai Allah ya ce zalika ma kunta minhu tahid. Wannan ranan kake gudu, kuma ga ta tarutsa da kai. Wannan ranan kake gudu, duk yadda mutuwa take sai ka gudu. Allah ya ce ita ke gudu, amma yau ga ta tarutsa da kai. Allah ya ce wani fika fi sur, za a busa ƙaho. Allah ya ce zalika yawmul wa'id, rana ce ta alƙawarin cewa in ka shiga kabari sai an fito da kai. Sai Allah ya ce waja'at kullu nafsin ba'aha sa'iqun wa shahid. Kowace rai za ta zo da wanda yake korata da shedanta. Malaiku za su taho da kai gaban Allah. Allah ya ce laqad kunta fi ghaflatin min haza. Tunda ka gafala ranan nan za ta zo, ka gafala ka manta, yau ga ta ta zo. Allah ya ce fakashafna anka gida aka, yau an ware idan ka an buɗe shi, abin da baka gani da yau yanzu kana gani. Allah ya ce fa basarkal yawma hadid, idan ka tangaran yake gani yau. Mala'ikan mutuwan da ake baka labari yau gashi ka gan shi. Jahannaman da ake gaya maka cewa ga tafa yau ga ka ganka. Kabarin da kake ji ana sa mutane yau ga ka a cikin ta. Allah ya ce fa basarkal yawma hadid, yau idan ka gashi ta waye tangaran, mun buɗe wannan wato yanan da ya rufe idan ka, baka iya ganin jahannama, baka iya ganin mala'ikan mutuwa, baka iya ganin abin da ke wakana na gaibiya. Allah ya ce mun yaye ta, yau za ka ganta. A daidai wannan lokaci ne Allah ya ce wa qala qarinu, wannan mala'ikan da ke kula da lamarinsa na aikinsa ranar a lokacin yana duniya, sai ce ma ladayya atid. Wa qala qarinuhu rabbana, wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid, ko sai zo ya ce Allah ga fayil ɗinsa na aikinsa, duk na tattara tun daga shekara da ya balaga, shekara 17 da ya fara, aka fara rubuta zuwa shekara 20 ko zuwa shekara 30 ko zuwa shekara 40 ko zuwa shekara 60 ko zuwa shekara 70, Allah ga ta na kawo. Sai a duba. To a wannan lokacin ne idan aka buɗe inda istighfari mai yawa, shikenan ka sha. Domin wannan istighfarin ya rufewa laifinka. Shi sa yawan istighfari shine rufin asirin wa mumini. Idan kana da wayo, wallahi kar ka yadda rana ta fito ta fada baka istighfari ba. Wallahi in kana da wayo. In kuma baka da wayo, ka ci gaba da harkokinka, kana tunanin da kwai gobe da kwai jibi, na rantsi da Allah akwai ranan da rana ce ta ƙarshe a rayuwarka. Kar ka yadda ka yaudaru cewa wai da sauran lokaci. Nawa nawa ne suka yaudaru kuma mutuwa ta zo ta musu fab ɗaya, wanda baka taɓa kawowa zai mutu ba sai ka ji ya mutu lokaci guda. Sai ka ji kawai an ce maka ai gashi yanzu ya amsa kiran Allah, kuma shi din ne. Ka ji ana wane, eh wallahi wanan ne. Yawan istighfari, annabi sai da ya ce wallahi inni la astaghfirullah akthara min 70 marra. Annabi ya ce ina yawan istighfari fiye da su 70, a wata ruwaya su 100 ma annabi yake. Me kake yi? Wani lokaci ne baka da shi ne istighfari jama'a? Idan damuwa ya ishe ka, yawaita istighfari, wallahi sai Allah ya kama fita. In bashi ne maka yawa, yawaita istighfari. In kunci ne maka yawa, yawaita istighfari. In bakin ciki ne ma yawa, yawaita istighfari. In cuta ya maka yawa, yawaita istighfari. Wallahi in tawayan arziki ne maka yawa, babu mabudinta istighfari ne. Yasa Allah ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu me kana gaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Wani malami yana zaune sai mutane uku suka zo suka nemi fatawa a wajensa. Wani ya zo ya kawo mishi korafin cewa baya haihuwa. Ya roƙi Allah ya bashi haihuwa bai samu ba. Ya ce je ka yawaita istighfari. Yana zaune sai ne zai ce akara makallahu, yau kwana kaza kenan, tsawon lokaci kaza kenan, har yanzu ruwan sama ba a mana shi a garinmu ba. Sai dai mu ji labarin ruwa a wani guri, amma ba a mana ruwan sama mu. Kayayyakin gona sun fara lalacewa. Ya ce je ka yawaita istighfari.
Wani ya zo ya korafin bai da kuɗi, tawayan arziki ya same shi, ya ce je ka yi ta istighfari. Sai aka tambaye shi, me yasa dukkansu sun maka tambaya daban-daban ka ba su ansa ɗaya? Sai ce ba ku ji Allah ya ce ba, fa qultu astaghfiru rabbakum. Na ce ku nemi gafaran Ubangijinku, innahu kana gaffara. Allah mai gafara ne. Yursilis sama alaikum bi midrara. Bayan kun nemi gafaran Allah, Allah zai sauko muku da ruwa daga sama. Yace to shine maganin wanda Allah baya musu ruwa. Wa yamdudukum bi amwalin, bayan ruwan sama Allah zai ƙara muku dukiya, azurta ku, kowa ya samu walwala ta fuskan rufin asiri. Yace shine maganin waɗanda suke fama da fatara da talauci. Wa yamdudukum bi amwalin wa banina, da kuma 'ya'ya. Yace shine maganin wanda ba su haihuwa. Wa yaj'al lakum, haka ne, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum bi anhara. Zai sanya muku koramai dawa lambuna wanda suke fama da matsala ta shuka. Allah ce zai kawo mafita game da wannan ta hanyar mai istighfari, ta hanyar mai istighfari. Kuma wannan istighfarin wani abu ne mai wahala. Astaghfirullah wa atubu ilaihi shine fa abin da zaka faɗa. Ka'idar da sallar asuba ka ware minti 10 mana. Ka ware minti 10 mana kana roƙon Allah. Ka yi istighfari da zunubanka. Da asuba ka ne ka yi istighfari bayan ka'idar da sallar asuba. Kar ka koma gida ka je ka kwanta ka yi bacci. Akalla ka ware minti 10 ko 20 ko 15. Zunubin da ka yi jiya da daddare da yinin jiya, Allah ya gafarta maka yanzu. Kuma istighfarin ana yin sa ne bisa mayar da hankali, ba kana istighfari kana da nadannan waya ba. Ba kana istighfari kana can kana sake-saken duniyancinka ba. A in ana maganin istighfari zaka riƙa yi ne hankalinka na kai zunuban da kai kana tuna su, kana istighfari a kai. Abubuwan da kai ba daidai ba ka riƙa tunawa lokacin da kake istighfarin, kana neman Allah ya gafarta maka. Me yasa Allah ya tanaji istighfari? Ya tanaji istighfari ne ga masu zunubi. Saboda masu wa? Saboda ya san za ku yi zunubin, sai sa ya tanaji wa? Kamar yadda an san za ka ji yunwa, aka tanaji me? Abinci. Za ka ji kishi, aka tanaji wa? Ruwa. To haka istighfari, an san za ka yi zunubin, aka tanaji wa? Istighfarin. Amma ba ma yi. Da yawa mutane a yau suna mutuwa babu istighfari, ba tuba zuwa ga Allah. Haka ake mutuwa. Duk mutumin da ya mutu babu tuba, babu istighfari, akwai matsala ba. Amma a ce kafin ka mutu ka yi istighfari, ka tuba ma Allah, to shi ake maganan cewa baka da matsala a lahira. Yanzu kai baka da kes da Allah. In an je lahira kawai za a ce a buɗe mashi ƙofa kawai wuce aljanna. Ba maganan waya tsaya ana magana, to dama ai ka sulhunta da wa? Da Ubangijinka kamun ka mutu. In ka ji ana maganan hisabi, ana maganan wa'inda suka mutu ba tuba, sun tara zunubai masu yawa. Shi yake maganan hisabi. Dole ma hisabi. Amma mutumin da ya tuba ba maganan hisabi. Ko ba haka ba? Ko a nan duniya ma ba gashi ana in hukuma ta ce wane ya tuba ya ce an yafe mai. Hukuncin da za a mishi an ce an fasa. Za a kai shi gidan yari an ce a bar shi tun da yawa ya tuba. To haka a lahira mutumin da ya tuba sai a ce to shikenan, wane ya tuba kafin ya mutu. Kuma tuban nan ko da saura minti 5 mala'ikan mutuwa ya karɓi ranka, ka tuba Allah zai karɓa. Allah ƙofar tuban shi a buɗe yake. Ƙofar tuban Allah yana rufewa ne idan abu biyu suka faru. Daga nan shi kenan ba maganar istighfari, ba maganar wa tuba. Na farko shine hudurul malakul maut, malakul maut. Halattowan mala'ikan mutuwa zai karɓi ranka, daga nan ba maganar tuba. In dai hakun ido biyu da shi, shikenan yanzu ba maganar tuba. Dan yanzu da zaran ka ce ka tuba sai a ce to irin tuban Fir'auna kenan da za ta amfane ka, za ta amfane shi. Da haka mu je lahira kawai, mu je sai da lamari yayi. Da lokacin da rana za ta fito daga wa? Daga mafaɗanta, za ta fito daga mafaɗanta. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Qur'ani ke ce hal yanzuruna an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik.
Allah ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsun imanuha lam takum amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Allah ya ce qul intaziru inna ma'akum muntaziru ko inna muntaziru. Allah ya ce suna jira ne sai mala'iku sun zo za su tuba, ko suna jira ne ubangijinsu ya zo za su gyara halinsu, za su karɓi gaskiya, za su bar zunubi, ko suna jira sai Allah ya zo da kanshi ya ce su bari, ko suna jira sai shashen ayar Allah ta zo. Allah ya ce to a gaya musu ranan da ayar Allah za ta zo, Allah ya ce ranan imanin mai imani ba za ta amfane shi ba. Allah ya ce ko ka yi imani a ranan ba magana, ko kafir ya ce ya musulunta ba magana, ko ka ce istighfari kake ba magana. Allah ya ce ranan ku jira. Allah ya ce ku jira, mu ma za mu jira. Ku jira, mu ma za mu jira. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce shine ranan da rana za ta fito tawa. Ta ina rana ke fitowa? Ba ta gabas ba, alƙibla ta gabas. To ranan da rana za ta wayi gari za ta fito ta mafaranta. Allah ya ce ita ce aya ta ƙarshe da za a nuna wa mutane. Allah ya ce ranan babu wata maganar imani, an rufe ƙofar tuba ranar. Daga nan kuma sai me? Sai tashin kiyama. Allah ya tsare mu kai mu wannan lokaci. Idan mun zaɓi mutuwa da mu kai wannan lokacin. To wannan yana daga ciki abin da Malam ya faɗa, mutane su ringa yawan wa istighfari, domin istighfari yana ƙara wa ƙarfi a jiki, yana ƙara lafiya, yana raba ka da fatara da talauci. Da ya dala ba za ka yi talauci ban kana yawan wa istighfari, ko ka yi talaucin ba zai ɗore ba. Ka yawaita istighfari, domin dama abin da ke toshe ƙofar arziki zunubi ne. In zunubi ya yawa sai Allah yawa ya toshe ƙofar arzikinka. Wannan zunuban suke yin kaka gida su rufewa